An tabbatar kiran musulunci ya je gare su, to babu laifi musulmai su afka musu in sun ƙi karɓar addinin musulunci. Amma ya halatta ka yaƙe shi in an tura masa da jakada, ɗan saƙo akan yi addinin musulunci, sai ya zama da ya gagara ya yi, to ba laifi musulmai su kai musu hari kamar yadda manzo Allah ya kai wa Bani Mustalaki harin nan. Kuma ya halatta, ba lallai shugaba sai ya fita yaƙi da kansa ba, ya halatta ya iya sawa a je a yi wannan yaƙin, ya halatta, shine sariya da manzon Allah ya aika. Kuma ya halatta shugaba ya je yaƙin da kansa a kwamsa yaƙin da su. Sannan ya halatta a kama bayi a cikin Larabawa, domin su wannan sarki ai Larabawa ne. Akwai wasu maganganu ko su athar da suke nuna baya halatta a bautar da waɗanda suke Larabawa. To wannan ya nuna mana cewa a zahiri manzo sallama ya kai musu hari, kuma gashi har an kamo bayi a cikin su, an mai da su bayi. To wannan yana iya halatta a kai su, wato ainihin a kama su a matsayin bayi, domin hadis abin da ya faru da Annabi sallama a fatahu Makkata, sannan manzo sallama ya ce da su izhabu fa antum tulaka, ai Larabawan ya kama yan uwansa a matsayin bayi. Daga baya manzo Allah ya ce ku je na sake ku daga yau, irin abin da ya faru ga Annabi Yusuf dan uwana, to ni ma na sarrahar da shi gare ku. Ma tazunnuna anni fa'ilun bikum, qalu khairan akhun karimun wa ibnu akhin karimin. Ai kai dan ganwa ne, baka iya kowa ba alkhairi ba. Yace to izhabu fa antum tulaka, ku je na sake ku, kowa ya koma gidansa. Haka manzo Allah ya musu. To ya halatta kenan a kama waɗanda ba Larabawa ba kuma a bautatar da su idan hakan ya kama, masakar ba su zamanto musulmi ba. Shi yasa babu dalilin da zaka je ka kai wa wani hari yana sallah a masallaci, ka kai masa hari da zummar wai yaƙi kake da addinin musulunci. Wannan ka bar tsarin addinin musulunci kwata-kwata, shedan kawai kake aiki, kana ragewa addinin musulunci mutane ne. Dan manzo sallama cewa yayi duk garin ma da na tura ku yaƙi, to kada ku kai musu hari har sai kun bari a za asbahi ta yi. Kar ku je musu da daddare, la ta'khuzuhum ala girratin, kar ku je musu kai hari da daddare, ku jira asbahi ta yi har rana ta daga. In ba ku ji kiran sallah a garin ba, to sai ku afka musu. Kama kai da wace dalili zaka je ka samu mutum yana sallah, yana da masallaci da yake kallon alƙiblar da kake kalla, yana karanta ƙur'anin da kake kalla, yana yin shahadar da kake yi, ko ka kai hari da zimmar wai yaƙi addinin musulunci? Ko ka je kasuwa ta musulmi waɗanda mutane suke cin kasuwa da tsakar rana, ka ce za ka kai musu hari da zimmar addini? Wa ka aiko su ba Allah ba su ba Allah ba, kuma akan me ka same su kana yi? Ko jihadin Shehu Usman Dan Fodiyo ai mun.